Kainuwa littafi na 1 da 4. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicin kowa da komai, tsira da amincinsa ƙara tabbata da bayan halitta. Farkon ƙaga ƙarshen aikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na 1 da 4 za mu shiga. Na saurari na idan ba ku manta ba, a na 1 da 3 mun dakata ne a daidai inda ta juya tana tafe kamar wacce za ta faɗi, don ba shakka kalaman Magajiya sun so kawo mata ruɗu cikin kwakwalwarta. Maciji yana gani amfani da ita, ba shakka ba don ta yi saurin katse ta ba, da alama sai ta canza mata ra'ayi a zuciyarta. Kallon ƙofar da farko ta Magajiya ta yi a ranta ta ce, "Please don't disappointing me anymore." Abdulmajid ta gani a tsaye a waje, da alama ma jiran ta yake yi. Yi dai kamar ma bata gansa ba ta fara tafiya. Da ƙarfi ya ko hijabin ɗinta ya ce, "Wato ke Abu Turab ya fi miki ni ko? In taimaka in bar ma Abu Turab Mairo, ke me yasa baki da hankali ne?" Khadija ta kalli idanunsa. Amin, Khadija ta kalle shi, idanuwanta sun yi raurau, ta ce, "Yaya, me ka nema ka rasa a duniyar nan?" Kallon ta yi bai ce komai ba, ta ce, "Kana da komai a rayuwa, matsayi, iyaye, lafiya, girmamawa, me ka nema ka rasa?" Ta share hawayenta ta ci gaba, "Ya na son yarinyar nan, kai ko tausayinsa ba ka yi?" Kallonta kawai yake, yana ma ya ma kasa magana. Ta share hawayenta sannan ta ce, "Ku kanku kun ƙyale bawan Allah nan. Bakin cikin abin da kuke mai shine ma na tabbata dalilin da yasa ko gani na bai son yayi." Hawaye ne suka nemi fin karfinta. Da sauri ta juya ta fara tafiya. Abdulmajid baki kawai ya sake yake kallon abin mamaki. Shi Khadija take ma wannan banzar sharhin. Mai kuwa bayan ta gama faɗan kalamanta, Basira ta jawo ta jikinta tana lallashi. Ta ce, "Mairo, dama kina son Syrup, na daɗe ina hasashen haka, sai dai wani sa'in ina tunanin raɗin kaina ne yasa nake ganin haka, ba wai ke ce kike son sa ba. Ki kwantar da hankalinki ki koma gida. Ki kwantar da hankalinki ki koma gida, tunda har na san abin da ke ranki. Ni kuma zan yi iya ƙoƙari na na ga komai ya dawo daidai." Mairo ta ɗago, sai dai bata ce komai ba. Hisham na fita ya wuce gida. Ransa a ɓace, a tsakar gida ya ga mahaifiyar Khadija a zaune. Rufe ta kawai yayi da faɗa, "Aikan banza a ce tarbiyya wannan kin kasa ma ƴarki, in ba rashin tsoro ba. Har yaushe ma kika bari yarinyar nan ta sakankance da wancan sokon yaro, yaron da zuwansa doron kasa shine abu mafi muni da ya taɓa faruwa a rayuwata. To wallahi in ma za ki sa Khadija ta cire wannan shirmen a ranta ki dan wallahi in har na sake kama ta tana kuka akan yaron nan, wallahi abin da zan miki sai kin sha mamaki." Bai jira ta tofa komai ba yayi gaba abinsa fu ya tafi. Zaune yake a cikin wani haɗaɗɗen gun hutawa, a hankali yana cin inibin da ke gabansa, sannan yana duba littattafan hannunsa. Lumshe ido yake yi saboda yadda yake son daɗin rayuwa. Cikinsa ne ya ji ya murɗa, nan fa wani azababben ciwo mai tada hankali ya ratsa shi. Bai san sanda ya durkusa ko kasa baya, bai san yaushe ya durkusa kasa ba yana murkusu su saboda azaba. Idanun nasa ya yi jajir kamar garwashi, tsananin tashin hankali da raɗaɗin da yake ciki. Ji yayi an sakar masa wata irin dariya na keta. Da sauri ya ɗago don gano wani mugun ne wannan, ba taimako sai dariya. Magajiya ce cikin wani haɗaɗɗen shiga, ta yi kwalliya sosai, dariya take sosai. Abdulmajid ne ya fito daga bayanta, shi ma yana dariya har da kyakyatawa. Dan gefen kuma Hisham ne ya fito, shi ma dariya yake yi sosai. Nuna shi suka yi shiga yi suna dariya. Basira ya gani a kasansu a kwance, wanda bai san ko tana raye ba ko ta mutu. Sannan Abdulmajid yana riƙe da igiya yana jan wata yarinya a ƙasa. Kallon yarinyar yayi, ga mamakinsa ya ga Mairo. Kirjinsa ne ya ɗau zafi. Khadija ta taho da gudu gunsa tana kuka kamar ranta zai fita. Da sauri Hisham ya sa hannu ya fisgo ta. Ji yayi gaba ɗaya ya kasa numfashi. Da sauri ya buɗe idanuwansa, cikin tashin hankali yake kallon ɗakin, ga zufa da ya sharkaf. Zama yayi cikin tashin hankali yana addu'o'i. Ba shakka wannan mafarkin ya tsorata shi, shi yasa baccin yamma ba shi da kyau.
Miƙewa yayi ya sauko daga kan gadon, sai dai ji yayi kafafuwansa na rawa. Gado ya dafa tare da rintsa idanuwansa. Ya daɗe a haka kafin ya daure ya shiga banɗaki. Bayan ya fito ne ya zauna a bakin gado. Ba shakka mafarkin ya bayyana karara kamar gaske. Ga kansa na mai wani azababben ciwo. Sabi'u ne ya leko ya ce, ranka ya daɗe, ka tashi? Wai daga shigowa sai in tadda kai kana bacci. Turab ya kalle shi kawai bai ce komai ba. Sabi'u ya ci gaba, dama aikowa aka yi in an yi magariba za ka je ku gaisa da Fulani. Gobe da sassafe za mu koma gida. Abin da Sabi'u ya ji ya faɗa kenan. Mamaki ya kama Sabi'u, da sauri ya karaso cikin ɗakin ya ce, mutumi na lafiya? Turab ya kalle shi, ganin yadda idanunsa suka yi ja ya matso da sauri ya ce, Yarima lafiya? Turab ya miƙe ya zo kusa da shi kawai ya dafa kafaɗarsa, sannan ya wuce ya je ya fito ya tsaya yana kallon sararin samaniya. Me yasa yake jin sa haka? Bayan magariba jakadiya ta zo ta raka Abu Turab gun Fulani sosai ta karɓe shi, sannan ita ma ta roke shi akan rikon Bilkisu. Irin amsar da ya ba mai martaba ita ya bata. Haka ya taso cikin gamsuwa da yadda suke son ƴar tasu. Munira ce ta biyo shi da sauri ta miƙa mai wata takarda. Amsar takardar ya kalle ta ya ce, ta menene? Munira sai dariya ta ce, Umma Bilkisu ce ta ce in baka. Amsa yayi yana cewa, yau umman ki ta kiro taki, yau umman taki rowar ganin ta take min. Munira ta ce, za ka ganta gobe ai. Bude takardun yayi ya ce, gobe zan tafi da safe. Kallon mamaki ta mai ta ce, amma Umma Bilkisu ba ta sani ba. Kai ya ɗaga ya ce, ni ma ɗazun na yanke shawarar haka, amma zan ɗaga ko zuwa sati 2 ne. Duba takardar yayi, numbar waya ce ta lifeline a jiki aka sa tasa. In ka samu time ka nemi layin nan. Murmushi ya kalli Munira ya ce, ki ce mata na gode, dama na yi tunanin tambayar ta. Ya juya ya yi gaba. Allah sarki, washe gari a Zaria. Basira ta yi shiru tana tunanin mafita. Ba shakka ko ɗanta ba zai auri Mairo ba, ba za ta taɓa bari Abdulmajid ya aure ta ba. Miƙewa ta yi ta kalli Lantana ta ce, Lantana, mu je in duba Hajiya, sannan mu je gun magajiya. Mamaki ne ya kama Lantana, sai dai bata ce komai ba. Sun je gun Hajiya, jikinta kam kamar kullum ba sauƙi sam, don ko maganar ta dama ba ganewa ake yi ba. Yau kam jikin ya ɗan yi sauƙi. Mai kula da ita suka tarar tana mata magani, sai dai tana ganin su ta daina bata maganin, ta miƙe da sauri ta rufe maganin ta ɗauka. Basira ta kalle ta ta ce, ta gama shan maganin ne? Don yanayin yadda yarinyar ta yi ya sa ta kasa fahimtar hakan. Cikin rawar murya ta ce, ta gama. Ta karasa magana tare da ita. Basira ta zauna kusa da ita sannan ta gaishe ta. Kai ta ɗaga mata. Basira ta yi murmushi ta ce, yau kan na ga jikin da sauƙi. Basira gani ta Basira gani dai ta miƙo mata hannu alamar ta riƙe ta, nan ta riƙe ta ce, Hajiya, ƙoƙarin magana nake yi sai dai na kasa, da alama akwai abin da take son faɗa. Kunnenta ta matso da shi ta ce, Hajiya, menene? Akwai abin da kike so ne? Ma ga Basira ta ce, maganin. Hajiya ta kara daurewa ta ce, ap ap ap. Da sauri wannan yarinyar ta shigo ta ce, Hajiya, a kawo miki ruwa? Yunkuri take yi da alama akwai abin da take son ta faɗa. Basira ganin yadda take ta zufa ta ce, Hajiya, ki bar shi kan da kika ji dama dama, in har abin da ya kamata ne sai ki faɗan min. Idanu ta runtsa na takaicin kasa magana da take, gashi dama ko zama ba ta iya yi. Sun daɗe kafin su fito. Hajiya ta yi shiru tana tunanin abin da ya faru shekaru 4 da suka wuce. Ta yaya za ta yi ta sanar da ɗanta abin da ke faruwa tun daga ranar da ta mata magana akan abin da ranar ta fara rashin lafiya, wanda har yau ciwo sai gaba yake baya raguwa? Kowa ya ɗauka tsufa ce ta sa wannan rashin lafiyar, sai dai ita ta san ba haka ba ne ba. Ɓangaren magajiya suka nufa. Bayan ta zauna a kilisarta ne aka shiga ciki don sanar da magajiya zuwan Basira. Ta daɗe don ta kai akalla minti 20 kafin ta fito. Tafiyar ta cike da takama ta zo ta zauna cikin isa, sannan ta kalli Basira a wulakance. Basira ta gaishe ta sannan ta ce, zuwa na yi mu yi wata magana. Magajiya ta kalle ta ta ce, ina jinki, sannan ina so ki hanzarta saboda ina da abin yi.
Basira ta yi shiru tana tunanin kafin ta ce, "Me kike tunanin game da auren Abdulmajid da Mairo?" Magajiya ta zuba mata ido, sai dai bata ce komai ba. Basira ta ci gaba, "Zuwa dai na yi in ji ra'ayinki akan auren. Ni kam a iya sanin kwakwalwata ban ji an ce kin sake haihuwa ba, ko in ce ban ji an ce kina ɗauke da cikin wata yarinya Mairo ba. Don haka bana jin kina da haƙƙi akan aurenta." Basira ta ɗago cikin mamaki ta ce, "Ai ba sai ka haifi mutum ba kake da haƙƙi a kansa ba, ranke daɗe." Magajiya ta yi wani banzan murmushi ta ce, "Ko? To in haka ne ni ma bari na yi iko da Abu Turab wanda ban haifa ba. Ina so ki ce ya dawo daga garin Kano sannan ya janye auren Bilkisu ya auri Mairo wacce kike so." Tsananin mamaki ya hana Basira yin magana. Ta kalle ta ta ce, "Ban gane, kurma ce ke? Ko kuwa fahimta ce baki da shi? Ko kuma fahimta ce baki da shi?" Sai kuma ta yi wani lallausar murmushi ta ce, "Ko da yake wacce aka yi rufa-rufa a gun aurenta saboda rashin matsayinta da abin da ta aikata a baya, ba na ji tana da inda za ta yi tunani a kwakwalwarta." Gaban Basira ne ya faɗi, ta ma rasa me za ta ce. "Kin kyauta da kika zo, dama ko baki zo ba zan aika ki zo. In har kina so rufa sirrin da aka faɗa min, ki tabbatar kin sa ɗanki ya janye auren Bilkisu, dan ɗan sarki sai ƴar sarki. Abdulmajid zai auri Bilkisu, shi kuma ɗanki Turab ya auri Mairo. Kin ga in aka yi hakan komai ya zo da sauƙi kenan. Ke ma kin samu abin da kike so kamar ni." Basira ta yi dariya ta ce, Amin. Basira ta yi dauriya ta ce, "Me kika ji a kaina? Bana ji ina da wani abu da zan sun. Kin manta ba a cikakkiya aka aure ki ba?" Tashin hankali ne karara ya bayyana a idanuwan Basira. Ta daure ta ce, "Ban." Wata irin dariya Magajiya ta take. Ta kalle ta ta ce, "Basira, sunana Magajiya." Basira ta yi shiru, sai jikinta da ke tsuma Magajiya ta miƙe ta zo inda take ta tsugunna tare da dafa ta. Ta ce, "Me yasa ban yi tunanin komai ba da? Sai dai kar ki damu, sirrinki zan taya ki ajiyewa in har kika so ɗanki ya janye maganar auren Gimbiya, don ko za a mutu ba zan taɓa bari ya aure ta ba." Ta karkaɗe masa kafaɗa ta yi gaba. Magajiya tana shiga ɗaki ta yi wani mugun murmushi ta ce, "Lallai da gaske ne." Tunowa ta yi jiya bayan ta rasa mafita kawai ta kira Hisham ta ce ya kira abokinsa da ke garin Daura ya sa ya mai bincike akan Basira. Ba shakka sai yanzu ta fara tunanin tabbas haka kawai sarki ba zai auri Basira a ɓoye ba. Duk da ba ta yi tunanin wannan matsalar ba, ta dai san kawai wani abin. Basira kam da kyar ta miƙe jikinta na rawa ta fito. Wannan kenan, Allah sarki. Abu Turab dama ya sanar da Fulani zancen tafiyarsa. A nan suka yi sallama da mai martaba cikin jin daɗi don bai tambaye shi dalilin tafiyarsa ba. Sai da suka gama shiryawa tsaf sannan ya nemi ganin Bilkisu don yin sallama. Ita kan Bilkisu tun da Munira ta sanar da ita take tsaye tana zagaye ɗakin me ke faruwa, abin da ke mata yawo kenan har mai kula da ita ta sanar da ita neman da Turab yake mata. Cikin sauri ta duba fuskarta a jikin madubi sannan ta nemi fita. Har ta kai ƙofa sai kuma ta tsaya ta ja wani dogon numfashi sannan ta kara neman nutsuwarta kafin ta fito. Yana zaune ya yi shiru ta shigo da sallama. Ɗagowa ya yi tare da amsawa yana kallonta sai da ta zauna sannan ta gaida shi tare da cewa, "Lafiya dai ko?" Kallonta ya ce, "Ni kaina abin da nake son sani kenan." Kallon mamaki ta mai sannan ta ɗora da cewa, "Ba dai wani abu mara kyau ba ne ya faru ko?" Hannunsa ya sa ya ɗan shafi saman goshinsa sannan ya ce, Ina ji na ne ba daɗi, ina jin kamar da wata babbar matsala da ke faruwa a gida." Kallonsa sai sannan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Insha Allahu ba abin da ya faru sai alkhairi. Sannan har wani abu mara kyau ya faru ko ka fuskanci kana cikin tsaka mai wuya, ina roƙonka da kar ka yanke hukunci da nan gaba zai dame ka, ya sa ka da na sani. Ka jinkirta yanke hukunci har sai zuciyarka ta aminta da wannan hukuncin." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Na gode." Wannan kenan. Ita ma murmushi ta mai sannan ta sunkuyar da kanta kasa. Miƙewa ya ce, "Zan wuce." Ɗagowa ta yi ta kura mai ido sai dai bata ce komai ba. A hankali ya tako zuwa inda take sannan ya tsuguna a gabanta tare da zaro abu a aljihu. Ya nuna mata takardar da ta ba Munira na layin waya. Yana murmushi ya ce, "Na gani na kuma gode."
Kallonsa sai sannan ta saki wani lallausan murmushi. Miƙewa ya ce, "Kafin in dawo, maybe an sai da rana." Da sauri ta mai da kanta ƙasa. Wata 'yar ƙaramar dariya yayi wacce ba ta da sauti ya ce, "Wannan ɗin kunya ce?" Ɗagowa ta ta harare shi ta ce, "Dama haka ake yi, da kanka ya kamata ka faɗa min zancen." Dariya ya sake ya ce, "Au, haka ne? To goge abin da na faɗa a zuciyarki, in ya so sai a sake sabon lale." Murmushi ta mai tare da juya kanta a gefe ta ce, "Na goge." Cikin zolaya ya ce, "Ni kam nema na ce?" Harara ta sakar mai sannan ta mai da kanta ƙasa tana murmushi, ashe yana da hit na zolaya. Farkon ganinsa ta ɗauka mutum ne wanda baya son wasan sam, sai dai yanzu ta fara tunanin tsauri da jinin mulki ne ya sa shi haka. Ɗaguwa sai ta kalle shi, sai dai bata ce komai ba. Murmushi ya mata sannan ya ce, "Zan kira." Kai ta ɗaga mai ya ce, "Zan wuce." Nan ma kai ta ɗaga mai. Laɓansa ya ɗan haɗa sannan ya ce, "Na gode." Murmushi ta mai, nan ya juya ya yi hanyar fita. Sai da ya je ƙofa ya ji muryarta a hankali ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Juyowa yana murmushi ya ce, "Amin." Nan ya juya ya fita. Yana zuwa ya tadda Sabi'u ya sa an fita da mu aya an fita da komai, nan suka kama hanyar gida. Basira kam abin duniya duk ya gama damunta, ta ma rasa ina za ta saka kanta. Da farko ta yi tunanin faɗa ma sarki, sai dai ta ce mai ne. Waɗannan tunanin sun hana ta sakata. Fatanta kawai ɗanta ya dawo ta sanar da shi hukuncin magajiya. Magajiya kam tana zaune a kilisarta tana kurɓar shayi wanda ya ji kayan kamshi, tana sha tana lumshe ido. Kana ganin ta kaga wacce take cikin nishaɗi da jin daɗi. Da rana su Abu Turab suka iso. Sabi'u yana ajiye shi ya sauka daga motar ya ce, "Ni na yi gida, mutumina." Turab kai kawai ya ɗaga mai kafaɗa. Faɗawa fadawa ne suka taho da sauri suka shiga kwashe kaya. Wannan kenan. Kallon su yayi ya ce, "Ku kai kayan ɓangaren Umma, ni zan shiga fada na gaida sarki." Nan suka amsa da to, shi kuma yayi gaba. Bayan ya shiga fada ne ya kwashi gaisuwa. Sarki cikin mamaki ya ce, "Me ya dawo da kai yau bayan sai gobe ka ce?" Shiru yayi na wasu daƙiƙu kafin ya ɗan so sakiya ya ce, "Zuwa nai na sanar da sarkin Kano mahaifin Gimbiya ya ce yana jiran lokacin sa rana." Ya karasa magana tare da mai da kansa kasa. Galadima ya ce, "Alhamdulillah, abu ya yi kyau. Ni kam takawa mai zai hana ka haɗa auren yarinyar Yarim, me zai hana ka haɗa auren Yarima Abdulmajid da na Yarima Turab kawai a yi a rana ɗaya? Ko har yanzu ba a tsaye da maganar ba?" Ɗagowa Turab ya yi cikin mamaki sannan ya kalli Galadima cikin neman karin bayani ya ce, "Abdulmajid ya samu mata ne?" Galadima yana murmushi ya kalli Barde wanda ya yi shiru kamar wanda aka daka haka yake jinsa. Sannan ya kalli Wambai ya ce, "Su ashe fa baka nan. Au, ashe fa baka nan, ai yar gidan Barde yake so, ya ma sunan nata?" Wambai ya ce, "Mairo." Idanu Abu Turab ya zaro cikin tsananin mamaki ya ce, "Mairo?" Ya faɗa yana kallon Barde sannan ya kalli Hisham wanda shi ma ya ci magani. Murmushi ya kakaro sannan ya ce, "Bari na shiga ciki, ranka ya daɗe." Sarki wanda shi ma ya rasa ta cewa ya ce, "Ya kamata ka je ka huta." Turab ya karasa gai da su sannan ya yi waje. Cikin hanzari yake tafiya. Mairo, lallai mai yaran nan, lallai ma yaran nan ba ƙaramin mahaukaci ba ne ba. An taɓa aure dole? An goshe a gabansa kamar irin ya san maganar sa ɗin nan yake yi. Tsayawa Turab ya kafe shi da ido. Shi ma Abdulmajid wanda ke hanyar fada don jin hukuncin da aka yanke ya tsaya tare da dafe Turab shi ma da ido. Cikin kasaita kowannensu ya fara takowa, idanuwansu na kallon juna har suka zo dab da juna. Abdulmajid ya kalle shi ya ce, "Sirikin sarkin Kano, ka iso?" Wani murmushin na gefe Abu Turab ya sake ya ce, "Sai ina." Abdulmajid ya taɓe baki sannan ya ce, "Ya zan yi, ka san na kusa zama ango, dole ba zama." Turab bai san sanda ya yi wani banzan murmushi ba har hakoransa suka fito ya ce, "Ango, you are kidding me." Abdulmajid ya haɗa rai sannan ya kara takowa cikin ya sake takowa jikin Turab dab ya ce, "Kana tunanin za ka hana ni? Za ka hana ni? To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Yanzu ba lokacin damuwa da abin da bai shafe ka ba ne na aure na da matata Mai Ruba. Ka je ka duba lafiyar tsohuwarka don na ji Umma ta ce ta saita komai a kanta." Sannan ya murmusa ya ce, Ka kuma san Umma in ta ce abu to da abun ne." Sosai Turab ya harzuka da kalamansa, ya juya ya kalle sa sannan ya sa hannu ya kaɗe kai Amin. Sosai Turab ya harzuka da kalamansa, ya juya ya kalle shi, sannan ya sa hannu ya kaɗe mai kafaɗarsa kamar irin abu ya hau kai ɗin nan, ya ce, wa za a yi? Don na san in Magajiya ta ce abu to fa abin ne, sai dai ni kuma in na ce abin nan ya isa to fa dole ne ya dakata. Ya karasa hannu ya kaɗe mai ɗaya ɓangaren ya ce, ka tabbatar ka sanarwa ummanku kalamaina sannan auren Mairo? Ya yi dariya ya ce, ko a mafarki kama daina don haka, don baka isa ka sa baiwar Allah cikin hukunci, cikin kunci da bakin cikin aurenka ba. Nan ya juya ya gaba ransa a ɓace, da alama amma ummansa wani abin. Idanu ya ɗan rufe kaɗan ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya je zai shiga ɓangaren umma sai kuma ya fasa, sai ɓangaren Magajiya. Ba ta yi mamaki ba sam da aka sanar masa da zuwansa, don dama ta san in har ya iso to dole ta gan shi. Kara gyara fuskar ta yi ta kalle wacce ta sanar da ita zuwan nasa ta ce, muna buƙatar abu mai sanyi. Nan ta ansa da to, sannan ta juya. Magajiya ta zura takalminta mai kyau sannan ta kalli kanta a madubi, kawai sai gani ta yi ta yi wani murmushi sannan ta ɗan cije laɓanta ta ƙara murmusawa. A hankali ta tako cikin izzarta ta iso kilisarta. Abu Turab na zaune ya haɗa hannayensa guri ɗaya. Shigowa ta yi cikin takama ta zauna sannan ta kalle shi ta ce, baka ga shigowar mahaifiyarka ba ne? Kallon ta yi sannan ya ɗaga gira ya ce, au, ban ji shigowar ki ba. Sannan ya yi kasa da kai ya kallon ta ya ce, zuwa ne na gaida ke na kuma sanar da ke abubuwa biyu a matsayin ki na uwata. Kallon ta yi ba tare da komai ba, ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, sarkin Kano ya ce yana jira daga ɓangaren mu. Na tabbata kin san me yake nufi. Sannan abu na biyu, ki faɗa ma ɗanki ya janye auren. Wata dariya ta saka sannan ta ce, Turab, da alama baka je ka gaida wacce ta haife ka ba ko? Kallon ta yayi cikin shakka ya ce, na'am. Dariya ta saka ta ce, me yasa ne ni kam na girma amma har yanzu nake ji kamar yarinya nake? Fata ta bata canza ba sam. Ta karasa magana tana kallon hannunta. Kallon ta yayi cikin tashin hankali, idanunsa suka kaɗa sosai ya ce, me kika ma umma na? Baiwar nan ce ta shigo ɗauke da tire da jog da kofuna ta ajiye sannan ta zuba ma Turab ta kuma zuba ma Magajiya. Magajiya ta ansa sannan ta kurɓa ta ce, sha sha, akwai sanyi don ka ɗauko rana. Kallon ta yi sannan ya kalli kofin yarinyar ta fita ya ce, me kika ma umma na? Ya yi maganar cikin kakkausar murya. Kara kurɓa ta yi sannan ta ce, ta yaya zan sani? A arzike ya miƙe ya yi waje cikin tashin hankali. Me kama umma haka? Da yake ganin tsantsar confidence a idanuwanta. Har ya murɗa ƙofa sai ya ji ta ce, ash, na manta, ashe akwai wacce kake so. Tsayawa ya yi cak sai dai a hankali ya juya zuwa kallonta. Murmushi ta sake ta ce, na kula da gaske ne, dama Khadija ce ta sanar da ni akwai wacce kake so. Na yi mamaki da na ji haka, da alama son mulki ne ya sa ka ture wacce kake so zuwa auren Gimbiya. Idanunsa ne suka kaɗa sosai Khadija, da ƙarfi ya buɗe ƙofar ya fita cikin ɓacin rai. Magajiya ta bi shi da harara ta ce, mai ran yake so da gaske ko kuma akwai wata a kasa? Dama haka ne ya sa bata ce Mairo ba, kawai kai tsaye saboda tana so ta ga yadda zai yi, sai dai a kasa ganewa. Abu Turab tsayawa ya yi a waje ya yi shiru, wata zazzafar iska ya fitar daga bakinsa yana ƙoƙarin juyawa ya ga Khadija ta taho. Kallon ta yayi sau ɗaya ya ɗauke kansa. Kalaman Magajiya ya maimaita na game da wacce yake so, kenan kila na Khadijan har faɗa musu ta ita yake so. Wato gaba gaba amfani za su yi da sani da yake mata su cutar da shi. A da yana tunanin Khadija ba za ta taɓa cin amanarsa ba, amma a yanzu ya cire wannan abin a ransa. Bai san ta iso inda yake ba, sai ji yayi cikin muryar tausayi ya ce yaya. Sai ji yayi cikin muryar tausayi ta ce yaya. Kallon ta ya fuskar nan tasa a ɗaure, tamau ta ɗauka jin abin da ya faru ne ya sa shi cikin wannan hali. A hankali ta ce, yaya, ka yi haku? Kaɗe ta yi da cewa, alhamdulillah, ba na ji a yanzu zan yi hukunto akan hukuncin da zuciyata za ta yanke min. A da ina tunanin halin da zan saka ki. Na gode ƙwarai Da kika nuna min ke jinin Magajiya ce. Yana kaiwa nan ya wuce ta. Sam ta kasa ma gane zancensa saboda ta kasa fahimtar abin da ya faɗa. Ita da ta zo don yi ma Abdulmajid magana da kara ba shi haƙƙi akan ya janye maganar nan, mai Turab yake nufi? Ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, a zaune ya ganta, ganin yanayin da take ciki ya sa ya ji idanuwansa sun cicciko, shiga ya ciki ya zauna sannan ya gaishe ta. Fuskar ta ɗauke da murmushi da ta kakaro ta ce, "Turab, aka ce min ka dawo, na yi mamaki sosai ganin ba yau ne ka ce za ka dawo ba." Miƙewa ya yi jiki a sanye ya karaso inda take, a hankali ya kwantar da kansa akan gwiwarta. Idanuwansa sun cicciko ya ce, "Ba sai kin ɓoye damuwarki ba a gabana Umma. Na sani akwai babban matsala da ta kunno miki kai. Ki sanar da ni Umma, ko na nema mana mafita." Ji ta yi hawaye yana neman zubo mata, da sauri ta miƙe tsaye ta juya mai baya ta ce, "Ba komai Turab, kawai dai jiya na ɗan yi zazzaɓi ne, shi yasa ka gani haka." Miƙewa ya shi ma ya kalle ta sannan ya ce, "Me Magajiya take nufi da in zo ki sanar da ni?" Basira ta juyo ta ce, "Haka ta ce ma?" Kai ya ɗaga alamar e sannan ta ce, "Maganar Abdulmajid ne da Mairo. Bayan shi bana ji akwai wani abu." Kallon ta yi sai dai bai gamsu ba, ya dai fahimci ba ta son sanar da shi ko menene. Juyawa ya ce, "Bari na koma ita ta sanar da ni." Cikin tsawa ta ce, "Turab, dakata." Juyawa ya kalle ta cikin yanayin na tausayawa ya ce, "Umma, kin manta wahalar da muka sha a rayuwa ni da ke? Kin manta matsala da tashin hankali da kika fuskanta? Ta yaya za ki so ki ɓoye min wani abu?" Idanu ta rintsa ta ce, "Turab, muna cikin tashin hankali, in har abin da Magajiya ta sani ya bayyana, bana ji za mu kara samun kwanciyar hankali a gidan nan." Cikin shashshekun kalamanta ya ce, "Umma, ba dai na san maganar lahanin da aka miki ba?" Kallonsa ta yi, hawaye da take son dannewa suka zubo, ta ce, "Turab, ya za mu in har maganar nan ta fito? Ban san yadda mutane za su kalle mu ba, ba kuma na ji za a yadda da kai." Idanuwansa ne suka kaɗa sosai, lallai Magajiya bala'i ce. Yanzu yaƙin da ke ɓoye zuciyar matar nan sai ta taso mata da shi. Hankalinta ya kwanta, lallai ya ji daɗi da mahaifiyarsa ta sanar da shi komai kafin rana irin ta yau da bai san yadda zai ji maganar nan ba. Murmushi ya sakar mata, ko in ce yake yi mata, ya ce, "Sai me umma na? Iyakaci mutane su guje mu, to sai me?" Kallonta ta cikin kunar zuci ta ce, "Kana so ka ce min baka fahimci me take nufi ba? In har magana ta fito, zargin tsatsanka za a shiga yi. In kuma ba haka ba, sai dai ka bi umarninta ka auri Mairo, shi kuma Abdulmajid ya auri Gimbiya." Gani ta ya sa dariya mara sauti ya ce, "Oh, wannan shine dalilin ta?" Basira ta kalle shi ta ce, "Kana tunanin sarki zai taimake mu ko?" Ka cire wannan a ranka in har kana wannan tunanin. Sarki shi kafin mahaifinka, ko in ce kafin ya zama mijina. Turab ya ce, "Umma, kin taɓa gani na ce sarki ya shiga ko ya taimaka min a yayin da matsala ta kunno min kai? Sai dai in je gun abba na don neman shawara. Sannan maganar auren Bilkisu da Mairo, duk wannan lamari ne na Ubangiji. Allah shi ne ya san matar da Abu Turab zai aura. Allah shi ne ya san ko dukansu zai aura. Allah ne ya san ko duk cikinsu ma ba wanda zan aura. Sai dai na san abu ɗaya tak wanda zan yi, ba zan bar Abdulmajid ya auri Mairo ba, saboda kamar kanwa take a wurina. Sannan ba zan bari ya auri Bilkisu ba, saboda yarinya ce wacce bata cancanci miji kamar Abdulmajid ba." Yana kaiwa nan ya juya zuciyarsa fal da bakin ciki. Sam ya rasa mata ina zai fara. Har bayan magariba ya rasa mafita, kawai ya nufi ɓangaren mahaifinsa. Jakadiya ta fito ta gaishe shi, sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, Magajiya tana ciki." "Magajiya?" ya maimaita yana kallon jakadiya. Jakadiya ta yi gyaɗa kai ta ce, "Sai dai ka dawo gobe, in kuma kana so in sanar masa." Turab ya girgiza kai sannan ya ce, "Bar shi, sannan kar ki sanar mai da zuwa na ko daga baya ne." Ta ce, "To." Har ya juya ta biyo shi da sauri ta ce, "Yarima." Tsayawa ya yi sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Lafiya?" Daurewa ta yi ta ce, "Na ji abin da ya faru, sai dai abu ɗaya na iya faɗa ma. Wannan abin ta shirya shi ne, zai iya ta shirya shi ne kawai, Amma kuma reshe zai iya juyawa da mujiya, don ko Magajiya tana da babban sirri, duk abin da ake tunanin nata ne ba nata ba ne ba. Sab ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Jakadiya, ni fa na barka lafiya ranka ya daɗe. Kai mutum ne mai zurfin tunani da kaifin basira, zaka gano abin da nake nufi in har Allah ya nufe ka da ganowa." Ta juya kai gaba, da kallo ya bita, sannan ya juya ya yi gaba. Abdulmajid wanda bayan shigarsa fada yana neman yin magana mahaifinsa ya mai wani kallo wanda kwarjini ya sa ya kasa karasawa. Ana magariba kuwa ya zari mota ya yi gidan su Mairo. Tana zaune a waje ta kura sararin samaniya ido tana kallon yanda yanayin duhun gari yake. Yaro ne ya shigo ya yi sallama sannan ya ce, "Wai ana kiran Mairo." Mairo ta kalle shi ta ce, "In jiwa?" Ya ce, "Wai mijinki." Kwafa sai sannan ta ce laɓanta. Ta kuma miƙe da sauri, mayafi kawai ta zira sai waje don ko mamanta bata sani ba. Yana cikin mota yana ganin ta ya tsaya sororo, ya fito da sauri yana murmushin jin daɗi. Ita ma murmushin ta mai mai hakan ya sa ya ji kansa ya faru. Amin. Ita ma murmushi ta mai hakan ya sa ya ji kansa ya fasu. Ya karaso gunta ya ce, "Mairo na." Ta ce, "Yarima na." Kallon mamaki ya mata sannan ya sa dariya sosai ya ce, "Mairo, ke ce kuwa?" Ta ce, "Ni ce, kana mamaki ne?" Fuskar sa ya shafa cikin jin daɗi sannan ya ce, "Sosai ma." Wani banzan kallo ta mai ta ce, "Kana tunanin haka zan ma in ka min sakarci?" Kallon ta yayi ya ce, "Me kike?" Katse shi ta ce, "Please Abdulmajid, ka tashi daga wannan wajen. Amin, please Abdulmajid, ka tashi daga wannan wawan baccin da kake yi. Wallahi wallahi in har ka kuskura ka dage da aure na har kai ni, wallahi ina tausaya maka da ni kaina, dan a yanda nake jin tsanarka komai zai iya faruwa. Don wallahi da na aure ka gwara na auri talaka wanda ba shi da komai." Ji yayi zuciyarsa ta ɗau zafi ya ce, "Mairo, how can you?" Ta ce, "Ni kana tunanin sauyi kaɗan, kana tunanin sun yi kaɗan kalamun nawa bunsuru kawai? Ka lalata 'yan mata sannan ka nemi auren wacce ba ta son ka. Ko kana tunanin ni ma so kake? Ko kana tunanin ni ma so na kake?" Ta kalle shi cikin takaici ta ce, "Aure na? Please go ahead. A kai ni gidanka in ga ko za ka gamu. Amin, a kai ni gidanka in zo ko za ka sami abin da kake so." Ta ja dogon tsaki za ta juya, hannunta ya riƙe da sauri ya ce, "Mairo, ta ya za ki faɗa min bakaken maganganun nan ki tafi?" Ta maka mai harara sannan ta kalli hannunta da ya riƙe ta ce, "Sake ni ko?" Kallon ta yayi sai ta ga ya saka dariya ya ce, "Mairo na, in ba ki shawara, in bala'in kwantar da hankalinki ki aure ni cikin farin ciki, don wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya aure ki sai ni nan Abdulmajid dan Magajiya da Abdulsamad." Hannunta ta fizge sai cikin gida. Ha ha ha. Ɗagowa ya cikin tashin hankali ya kalle ta ce, "Me?" Idanu ta ɗan juya ta ce, "Na yaba da ƙoƙarinka wajen ganin ka kare hakkin matar so, sai dai duk yanda ka so ka ɓoye sirrin nan, matar ki ta gano komai. Tambayar ki nake yi, me kike nufi?" Ta sakar mai lallausar murmushi sannan ta ce, "Ya za mu yi? Ai dole ne mu ci gaba da ɓoye sirrin nan. Gaskiya na tausaya wa kanwata Basira. Fyaɗe ai mugun abu ne." Sai tagumi kamar wacce take cikin halin tausayawa ta ce, "Ya za mu yi in zancen nan ya fito? Sannan wace dabara ka yi? Ni kam ɗan asan da ka kawo Basira gidan nan. Tabbas an kawo min zanin gadon da ke ɗauke da burbuɗinta." Sai ajiyar zuciya ta ce, "Ni yanzu tsoro na ma kar a maida zancen daga fyaɗe ya koma karuwanci. Ka san mutanenmu akwai matsala." Tsananin tashin hankali ta gani karara ya bayyana a idanun Abdulsamad. Miƙewa ta yi ta taso a hankali zuwa gabansa sannan ta tsugunna ta ce, "Tuba nake ranka ya daɗe don bakina ya yi kuskure, don tuni na tura mata ɗanta akan ya je me ke faruwa, ya je ya ji me ke faruwa." Zuciyata ta turmukushe. Ya kalle ta wani irin kallo na tsana da ƙiyayya. Kai ta juya sannan ta kalle shi, idanuwansu sun canja kala, ta ce, "Ba sai ka min kallon tsana ba. Na daɗe da sanin tsana da ƙyamar da kake min. Kana tunanin bana jin haushi? Ko kana tunanin ni ɗin ba mace bace ba?"
Tun da ka auri Basira, zan iya ƙirga ma sau nawa ka kasance ka kusance ni. Ta miƙe tsaye ta ce, ba ka min karya a harkar abin da kake so, ni ma ba zan kara akan zartar da abin da na ga ya yi daidai da zuciyata ba. Da ƙarfi ya sa hannu ya finciko ta, sai ga ta a gabansa. Idanunsa sun kaɗa sosai da sosai, ya ce, "Kara, kara, ke har kin san kalmar nan ta kara? Duk karan da nake miki, ina tunanin shakkar ki ce ta sa nake shanye duk laifin da kike min." Kallonsa kawai take, sai dai tsoro da shakka sun ɗarsu a zuciyarta, don tun da take yau ce rana ta farko da ta ga Abdulsamad cikin irin wannan ɓacin ran. Daurewa sai ta ce, "Ka dai fi kowa sanin hukuncin matar da take ba cikakkiya ba a matsayin matar sarki." Hannu ya ɗaga kamar zai kifa mata mari, wanda hakan ya tsoratar da ita sosai. Sauke hannunsa ya sannan ya rinƙa ido cikin takaici ya ce, "Ke ba mace ba ce? Ta yaya rashin imaninki zai sa ki taso da mijin da ya riga ya warke a cikin zuciyar marainiyar Allah? Magajiya, wani irin rashin tausayi da imani gare ki?" Allah sarki, wannan kenan. To zan dakata a nan, kuma haɗa kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta karke. Na kuɗan Salma. Ku huta lafiya.